يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alai. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin karatu daidai da fassarawa daidai da kuma aikata daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana baiwa da aiki da abun da ake karantar da mu dare da rana. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da jinƙai da gafara zuwa ga iyayenmu da malamanmu. Muna roƙon Allah ta'ala mu da zuriyarmu Allah ya rayar da mu akan addininsa na daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 33 ko? 33 a littafin Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna insha Allah. Kuma yau muna shekara ta 1446 hijira kenan, wata na Rabi'ul Awwal, wata na uku. Yau muna 11 ko 12 ga wata. To, muna 12 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira shekara ta 1446 ko abin da ya kama da haka. Gabanin farawa da karatu, ina mai ƙara yin jaje da ta'aziyya zuwa ga 'yan uwanmu da ke jihar Borno, musamman a cikin garin Maiduguri da kuma ƙaramar hukumar Jere. Sati da ya gabata na yi, amma lokacin jarrabawa na ruwa da aka samu daga Alau Dam ɗin bai kai abin da ya auku daga karatu zuwa yanzu ba. Ina aiki da wannan dama na jajanta wa 'yan uwa, na yi ta'aziyya musamman zuwa ga shugabanni daga cikin jiha ɗin da kuma manya-manyan malamanmu na addini da 'yan kasuwa da iyayenmu sarakuna da talakawan da ke cikin gari da kowa da kowa cewa wannan jarrabawa fara ne na zunubi. Mu sani cewa Allah ta'ala yana da hanyoyi da yawa da yake jarraba mutane masu imani, kuma cewa idan mun yi imani Allah zai jarrabe mu. A Ƙur'ani rantsuwa ma Allah ya yi a ayoyi da dama. Misali daga cikinsu ga Bakara aya ta 155, 156, 157. Min babil misal cewa yayi: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ce wala nabluwannakum, wallahi tallahi billahi tabbas za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro da yunwa da kuma tauyewa daga cikin me dukiyoyi da rayuka da amfanin gona. Sai Allah ya ce ka yi bushara ga masu haƙuri, wanda duk lokacin da Allah ya jarrabe su suna cewa mu ɗin nan daga wurin Allah muke, shine mahaliccinmu, kuma zuwa gare shi za mu koma. Masu wannan siffa akwai tsira da aminci a gare su daga wurin Allah, kuma su ne mutane shiryayyu. Allah ta'ala duk yadda muka yi imani Allah zai jarrabe mu. ‘Yan uwanmu mutanen Maiduguri da ƙaramar hukumar Jere, a yi haƙuri don Allah, a karɓi hukunci da Allah ya yi, a nemi lada a wurin Allah. ‘Yan uwanmu da muka rasa, mu yi fatan Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Mu tuna hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ke bayyana mana daraja ta mutumin da Allah ya ɗauki rayuwarsa a cikin ruwa. Jama'a da dama sun rasu a cikin wannan flood ɗin da ya faru, ambaliyar na ruwa. Hadisi manzon Allah ce ash-shuhada khamsatun, mutane guda biyar duk inda ka ji labarin su to sun yi shahada a wurin Allah, shahidai ne. Wanda ya shahada a wurin Allah a filin kiyama ko hisabi ba a masa. Kawai idan ya je aljanna yana shiga direct entry ne, ba sai ya yi JAMB ko IJMB yadda aka saba jarabawa a duniya ba. Kawai daga ya je wucewa yake. Daga cikin mutane guda biyar a hadisin Muslim, hadisin iya Bukhari iya Muslim, Muslim ya kawo shi a hadisi na 1917, ya ce al-ghariq, wanda ruwa ya cinye shi, a wurin Allah shahada ya yi. Ba wanda ke fata da begen ya rasa nasa, amma ɗan adam bai wuce lokacinsa. Idan lokacin yayi Allah ya karɓe mu a matsayin shahidai, to wallahi ba mu yi asara ba. Dukkaninmu yau a nan muna zaune a nan, kowa yana fatan ran da ajalinsa yayi ya koma wurin Allah a matsayin shahidi wanda ya shahada. Ai ba wanda baya roƙon wannan.
So kula ga wannan lokaci idan yayi, babu dabara a wurin Allah. Dukiya da aka rasa, ayi haƙuri, Allah zai jarraba mu don imaninmu. Gidaje da muka rasa, mu yi haƙuri, Allah zai jarraba mu don imaninmu. Kuma gari na Maiduguri ko jihar Borno ko ma Kanem Borno, tun a da tsohuwar daula ne, amma Allah ya sha jarraba ta da jarrabawa kala-kala. Daular a tarihi tana da shekarun da ya fi 2500. Na daga cikin empires da suka daɗe a duniya kuma suka yi ƙarfi a da. Kanem Borno kuma a lokacin ba a Maiduguri take ba, ta yi yawo wurare da dama, ta zauna wani ɓangaren Nijar, har wani ɓangaren Libya, ta zauna ɓangaren Chadi, ta zauna a Kukawa, tukunna ta dawo nan inda take a Maiduguri kamar shekara haka 116 ko abin da ya kama da haka. So ta daɗe tana yawo, kuma daula ce tun asali mai ƙarfi, saboda Kanem Borno a matsayinta na daula, malaman Kanem Borno sama da shekara 900 sun karantar a Jami'atul Azhar, wanda kaga amalgamation na Najeriya ma shekara nawa ne gaba ɗaya? Shekara 800 da 'yan kai. Malaman Kanem Borno, kuma ce Kanem Borno na da embassy a ƙasa irin Tunisia da Italy. Shekara 1000 da ya wuce suna da gidan alhazai a Makka da Madina. So daula ce da ta daɗe da tarihi da kuma ƙarfi. Amma in ka ɗauki shekara 150 zuwa yanzu, jarraba wanda Allah ya masu girma da yawa ne. Na zauna a garin Maiduguri, na zauna a cikin jihar Borno, so abubuwa da dama na san su da ido na. Daga cikin mafi girman baiwa da Allah ya wa garin shine karatun Qur'ani. In ka cire Mauritania da naje irin wasu garuruwa naga ana karanta Qur'ani, in na waiwaya bayi shekara 35, wanda duka na san a lokacin ina shiga Maiduguri kuma ina zuwa in ɗauki lokaci mai tsawo in daɗe a can, banda wasu garuruwa da na gani a Mauritania, a duk duniya ban taɓa zuwa wurin da naga ana karanta Qur'ani irin yadda ake karantawa a cikin garin Maiduguri da kuma daular ba. Kuma mahaddata Qur'ani da da suke cikin Maiduguri, musamman kaman ka ce shekara 20 da suka wuce, har ga Allah in banda a Mauritania, bani zato a duk duniya akwai garin da ya tara mahaddata Qur'ani masu yawa irin wannan gari. Dan adam tare yake, bai cika 10 ba, amma Allah ta'ala bai yin baiwa wa haddan Qur'ani wa mutane da yawa a cikin al'umma sai jama'ar da Allah ya nufe su da rahama. In ba haka ba, Allah baya yi. So don haka abubuwa sun faru da dama a wurin a tarihi. Ka ɗauki kamar shekara 100 da maybe 40 da ya wuce, ai an samu jarrabawa na wani mutum da ya zo ya ta kashe mutane, ana ce masa na Rabi. Asalinsa Fadlullah Rabi Az-Zubair shine asalin sunansa. An haife shekara ta 1842. Kaga zaka ga kamar shekara 170 da suka wuce. Asalinsa mutumin Sudan ne, amma ya yi yaƙi, ya yi soja a Sudan, ya yi a ainihin yaƙi a Misira. Lokacin Sudan da Misira kamar ƙasa ɗaya ne. Ya yi yaƙi a wurin. Lokacin da aka hana bautan bayi, sai ya ƙetare ya dawo Chadi. Lokacin kuma ɓangaren Kanem Borno ya shiga cikin Chadi a shekara ta 1800 kamar da 94. Ya zo a lokacin ya auka wa daular da yaƙi. Gabanin ya zo an samu saɓani na cikin gida har ya zama sanadin rasuwar Shehu na lokacin, wanda ya karɓi shehun shi. Akwai wani Shehu Kyari, shi ya karɓa a lokacinsa suka yaƙi. A daidai lokacin daular ƙarfinta ya ragu, sojojinsu ba su wuce guda 80,000 ba. To a lokacin 80,000 ɗin kaɗan ake gani a Kanem Borno, 80,000 sojoji kaɗan ne, lokacin ana declining ne. Suka tunkare shi da yaƙi, aka tura mutum 15,000 suka yi yaƙi da shi, suka yi nasara akan shi na Rabe. Waɗanda suka dawo sojojinsu ya sa aka yi kowa bulala ɗari ɗari. Ya sake shiri a lokacin daular tana ma Kukawa ne, ba a Maiduguri ba. Ya sake shiri na musamman har ya kama Shehu Kyari a hannu ya yanka shi. Bayan ya yanka shi, daular ta watse. A lokacin dukkan garin Kukawa sanda ya nike shi gaba ɗaya, aka rusa komai da komai. Ba ma irin yadda za a ce wani ɓangare ruwa ya shafa ba, dukkan daular haka Kukawa ya karar da ita. Da dama daga cikin wanda suke gidan sarauta suka gudu, mafiya yawa suka koma Damagaram a cikin Nijar, wani ɓangare suka koma Mandara, wani ɓangare suka zo jihar Kano, wani ɓangare masu yawa suka koma gari na Kanem. Sai kuma 'yan kaɗan suka watsu wururuwa irin na Gaidam haka, wasu suka koma garuruwa irin na Gazargamo, wasu suka ƙetare dai jihohi na North East kala kala suka koma suka zauna. Sai je kafa daularsa a wani gari, garin Dikwa, ya yi gida shi Alfadil ɗin, sai ya ƙwace sarautar a shekara ta 1894 har zuwa 1900. A lokacin da yake gina gida, da ruwa ya ƙare, mutane yake sawa ake yankawa, ana tara ruwan jininsu da shi ake gini. Waɗanda suka saura talakawa a Kanem Borno, jininsu da shi ake gina gida, jini yake tarawa. An gina katangar gidansa da jini ne gaba ɗaya. Har yanzu gidan yana nan a Dikwa, in ba a shekarun nan ya rushe ba. Da jini aka gina. Ya karar da daular, babu gidan da ya bari a tsaye, komai ya rusa shi. Har Allah ya kawo jarrabawa. Daga bayan ya kafa daular, ya ce duka mutane da suka gudu su dawo, zai yafe musu. Mafiya yawa ba su dawo ba, sai dai a cikin gidan sarauta an samu kamar mutum 35 suka dawo, irin Abubakar Garbai da kuma Umar Sanda, Allah ya ji kansu, sun dawo suka zauna da shi har wajen shekara ta 1900, kamar shekara 124 kenan da ya wuce.
Mutanen Faransa suka yaƙi da shi, suka yi nasara, suka kashe shi. Ɗansa ya hau sarauta, shi ma aka kashe shi. So daga baya sai daular ta bar can Dikwa inda ya kaita daga Kukawa, ya rusa ta mai da ta Dikwa wajen 1907, shine kamar shekara 100 da nawa kenan, shekara 100 kamar da 17, sai ta dawo inda Maiduguri take a yanzu. Kaga wannan jarraba ta ruwa ai bai kai wancan ba. A wasu alƙalamai na tarihi ma an samu irin shigen jarrabawa 1924 na ruwa, sai dai ba daga Alau Dam ba ne, saboda Alau Dam din 1984 aka fara gina shi, 1986 aka kammala. So duka dam din shekararsa 38 da yi, kaga ba zai zama daga can ba. Sai dai wannan ba a samu tabbataccen alƙalumma da suka rubuta ba. Baya ga haka an samu jarrabawa na Maitatsine a garin 1982, zaka ga shekara kamar 42 a nan Dambuwa, a banda Dambuwa, a Bulunkutu, a nan Bulunkutu tsallaken gidan mai na Ajib suka yi masallaci a wurin, aka yi yaƙi, aka kashe mutane da dama, kamar yadda aka yi Maitatsine a Kano, kamar yadda aka yi a Gombe, kamar yadda aka yi a jihar Adamawa. Wannan jarrabawa ne, mutane dubbai suka rasu a lokacin. Baya ga wannan an sake samun jarrabawa hatta na shi Alau Dam din, ai in ba mu manta ba 1994 ma an yi shi, kamar 13 ga September. A lokacin da ya faru ina Maiduguri a lokacin na 1994, shekara 30 da ya wuce kenan ko. An ƙara yin ƙarami kamar 2012 an yi, sai dai bai hatsari irin wannan da yawa ba. Wannan yanzu da ya faru a September 2024 shine kusan na uku da ya faru, kuma dukka dam din daga fara gina shi ma zuwa yanzu shekara 40 ne. Wanda yake bayyana mana dole mu riƙa taking precautions. Bai dace a ce dam da ke da shekara 40 sau uku ana samun jarrabawa a cikinsa ba. So dole zama an ɗauki izina, an ɗauki precautions da suka daɗe. Na san akwai National Flood Action Plan da federal da rabi da ya wuce, yana da matuƙar muhimmanci a yi implementing ɗinsa. Akwai National Flood Council da aka yi a ciki, wanda kusan manyan gwamnati dukka suna ciki. Ma'anarsa shine a zama ana taking proactive measures. In abu ba sai abu ya faru ba, a ɗauki mataki gabanin ya faru. To wannan council ɗin idan za a farfado da ita, bil hakika tana da matuƙar muhimmanci, ya zama duk inda aka ga akwai alama na ambaliya na ruwa a ɗauki mataki. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta wa 'yan uwanmu da suka rasu, waɗanda suka yi asara Allah ya mayar musu da abin da ya fi wannan alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala ya kiyaye faruwan wannan nan gaba. 'Yan uwa da dama sun nuna 'yan uwantaka na taimakawa mutanen Maiduguri da ƙaramar hukumar Jere ɗin. Na ga 'yan kasuwa da dama sun tura taimako, 'yan siyasa da dama sun tura, jihohi da dama sun tura gudumawa, kwamiti-kwamiti na masallatai da ƙungiyoyin addini na ga suna ta tarawa, matasa suna nan online suna ta yi. Duk wanda ya taimaka Allah ya saka masa da mafi alkhairin sakamako. Wajibi ne kowa a cikinmu ya ga ya ba da wata irin gudumawa. In kuma mutum zai ya kwatanta yi tsakaninsa da Allah, ya zama an yi don Allah ne, ba don wani ya gani ya yaba ba, mu yi don Allah. Yadda ka mu'amalanci dan uwanka yana cikin jarrabawa, ran da kai ma ka shiga jarrabawa haka za a mu'amalance ka. So mu zama jama'a da ke nuna empathy ga 'yan uwanmu a lokacin da suke cikin jarrabawa. Mu ma ran da Allah ya jarrabe mu sai ka ga irin abin da muka mu'amalance su, irinsa za a mu'amalance mu. So da haka mu yi ƙoƙarin ganin mun taimaka. Duk mutumin da ya shiga wannan jarrabawa, ba fa abin da zaka bashi ya mantar da shi ta 100%. Kawai dai ka nuna masa ne muna tare. Wani ya rasa 'ya'yansa, wani ya rasa iyalinsa, wani dukkan takaddunsa na kasuwanci ya rasa, takaddunsa na makaranta duka ya rasa, wani duk wani muhimmin document ɗinsa ya rabu da shi kenan har abada, komai da komai ya rasa. To me zaka iya bashi ya zo ya abin nan? Mutum ya shiga jarraba wanda ruwan da muke nema mu sha, Allah ya jarrabe mu, shi muke guduwa daga gare shi. Wani akan rufin din gidansa kwanansa 2 ko 3 bai sauka ba, kuma ruwan yake guda, kuma ruwan da in babu shi ba za a rayu ba. Akwai jarrabawan da ya kai wannan? Abin da kuke nema ku sha ku rayu, shi din kuke guda saboda ya muku yawa. Wannan ke bayyana mana dukkan wata ni'ima da muke neman ta a wurin Allah, kuma idan Allah ya ga dama iya da hanyar jarraban mara daɗi a cikinta. Yan uwa mutanen Maiduguri, mutanen Jere, a yi haƙuri, Allah ta'ala ya ba da cikakken lada. Baya ga wannan ina faɗan jarraba, ga jarrabawa da aka yi na haramta karatun boko da aikin gwamnati shi ma tun daga shekara ta 2001 ya fara zuwa 2002 har zuwa 2009 ya kazanta, har Allah ta'ala ya kawo sauƙinsa daga baya. Ya aka samu sauƙi amma ba ya ƙare ba duka. So waɗannan daga cikin kaɗan daga cikin jarrabawa da muke iya tunawa. Allah ta'ala ya sa dukkan wannan jarrabawa ya zama kafara ne na zunubai na mutanen garin da duk wanda abun ya shafa da kuma ƙasar gaba ɗaya insha Allah. A ma za mu tashi darasi na 33 ce, babi na nawa tashi? Babi na 100, haka ne? Kun amince da abin da ya faɗa? Babi na 100. To ina ke in dai ka gane fara karanta, bismillah kan da zai da ku.
دعاء المسافر للمقيم. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. دعاء المسافر للمقيم.
Du'a'ul musafir.
أستودعكم الله
Astaudi'ukumullah
الذي لا تضيع ودائعه.
Wada'i'a. Du'a'ul musafir lil muqim, babi na 100, addu'a ta 211.
Du'a'ul musafir lil muqim, addu'a ta matafiyi ga mazaunin gida. Idan za ka yi tafiya, ka fita a gidanka daga Abuja ko daga Kano ko daga Maiduguri ko daga Gombe ko daga Sokoto, gabanin ka fita za ka yi wa iyalanka wannan addu'a din. Idan abokanai ne suka raka ka tasha, za ka musu wannan addu'a din. Idan abokananka ne ko 'yan uwanka ko 'ya'yanka ko yayunka suka kai ka airport, za ka musu wannan addu'a. Duk lokacin da za ka yi tafiya, in za ka yi sallama da wani a gida sai ka yi ta, wanda kuka yi sallama a tashar mota ka masa, wanda kuka yi sallama a airport ka masa. Addu'a ce mai matuƙar muhimmanci. Shine astaudi'ukumullah alladhi la tadhi'u wada'i'a. Wannan hadisi asali riwaya ne na Abu Huraira radiyallahu an, iya cikin Sunan na Imam At-Tirmizi, musamman Sahihu Tirmizi, ta haqiq na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, a volume na 2, namba na 133. Manzon Allah sallallahu idza arada al-insanu an yusafir, ya ce idan mutum yayi niyyar tafiya, sai ya faɗi ga mutumin da yake bari a gida, in zaka tafi sai ka ce astaudi'ukumullah. Kalmar wada shine kaman ban kwana, wato ina muku ban kwana, ko kuma a shari'a sai ka ce ina yin ban kwana tare da ba da amanar ku zuwa ga Allah. Shine astaudi'ukumullah, wato ina muku ban kwana amma ina ba da kulawa da ku da amanar ku zuwa ga Allah, cewa Allah ya kula da ku. Sai ka gaya wa iyalanka, kuma sai ka gaya wa waɗanda suka yi sallama da kai. Allazi, shi Allah wanda la tadi'u wada'i'a, dukkan abin da aka bashi ajiya to baya lalacewa. In dai ka ba wa Allah ajiyar iyalanka, ƴaƴanka, iyalinka ko iyalanka ko iyayenka, kai tafiya, insha Allah duk abin da aka ba wa Allah amana baya lalacewa. Shi yasa addu'a ce mai muhimmanci. In zaka tafi, ka juya ka ce wa iyalinka, ƴaƴanka, astaudi'ukumullah alladhi la tadi'u wada'i'a. Mafhum? Tayyib. Don haka mu kiyaye, addu'a ce mai muhimmanci. In muka yi wannan, Allah ta'ala zai kula mana da bayan mu da kuma waɗanda muka ba su a gida har lokacin. Sati yana zaune a hotel shi kadai a ɗaki, bai yi sabon Allah ba, bai sha abin sabon Allah ba, bai nemi matan banza ba, bai yi wata mu'amala ta banza ba, wallahi sai wani da wani. Shi yasa duk mai tafiya yana roƙon Allah ya taimake shi akan addininsa. Shine astaudi'ullah dinaka, muna ba wa Allah, ina ba wa Allah amanar addininka, wa amanatak, da amanarka. Amana kuma shine ‘'ya'yanka da matanka da dukiyarka. Shine in ka tafin, Allah ya kula maka da iyalanka da dukiyarka. Wa khawatima amalik, da kuma me cikan ayyukan. Namal a'malu bil khawatim. Shi a musulunci ba farkon mutum ake dubawa ba, ƙarshen sa ake dubawa. Idan farko yayi kyau, ƙarshe ya lalace, an yi asara, wallahi alazim. Mafi abin da aka ba shine farko yayi kyau, ƙarshe yayi kyau. In kwaɗe ne zai yi kyau, to ƙarshen yayi kyau, ko da farkon bai yi kyau ba, an ci riba. Babu asarar da ta kai mutum ya daɗe yana ai aikin Allah, sai ƙarshen rayuwarsa sai barar da abin kuma sai ya mutu. Ai ga hadisi na Abdullahi bin Mas'ud as-sadiqul masduq, inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Hadisi na huɗu a cikin Arba'una Nawawi ko? Sai ce fa wallahi alladhi la ilaha ghairu, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhuluha. La ilaha illa Allah. Ɗayan ku zai yi shekara 40, 50, 60, dukkan aikin Allah shine a ciki, sallah ne, zakka ne, azumi ne, sadar da zumunci ne, ciyarwa fi sabilillah, sai ya zama tsakaninsa da mutuwa saura zira'i ɗaya na hannu, sai littafin ajali ya rigaye shi, sai ya canja aikin kuma sai ya mutu ya tafi wuta.